Shine malam mai ahalari yake cewa bai halatta mutum ya jinkirta tuba ba. Kar ya dinga cewa sai Allah ya shiryar da ni. Yace idan ka ga mutum yana jinkirta tuba, yana cewa sai Allah ya shiryar da ni, malam yace alamar basirarsa ne ta shafi, alamar bayi da rabo ne, bayi da rabo, alamar za ta ɓaci mishi, za ta ɓaci mishi. Yana daga cikin shigo-shigo ba zurfi mai muni da rayuwa za ta maka shine zan tuba, zan tuba. In ka gaba ka bar abu kana ta da ka bari, da ka bari, to an kama ka da wannan tarko. Kar ka yadda da zan tuba, zan tuba. Malam ya ce kar ka jinkirta tuba, kar ka ce sai an jima, kar ka ce sai gobe. Ya ce idan ka ga mutum na jinkirta tuba yana cewa sai Allah ya shirya da ni, ya ce alaman ba shi da rabo ne, alaman basirarsa ce ta bata, alaman basirarsa ce ta bata. Kaga Fir'auna, kaga Fir'auna, wannan damar ya so ya yi amfani da ita sai ta ɓaci. Duk abin da Annabi Musa ya zo da shi, Fir'auna ya san gaskiya ne, ya yadda. To amma sai ya tsara ma kanshi lokacin da zai yi amfani da damar. Ai abin da Allah ya ce a Qur'ani, wa jahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa.
أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Duk abin da Annabi Musa ya zo da shi, Allah ya ce a Qur'ani, wa jahadu biha, Fir'auna da mutanensa sun yi musun abin, sun yi fada da shi ne, wastaiqanata anfusuhum, amma rayukansu suna da yaƙini gaskiya ne. Me yasa suka ƙi? Allah ce zulman wa uluwa, zalunci da girman kai. Ai Annabi Musa ya taɓa gaya wa Fir'auna keke da keke, laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ard.
قال لقد هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Da suka ja daga, Annabi Musa sai ya ce Fir'auna, laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi. Yace mishi, Fir'auna, ka sani, ka sani, ni na sani, kai ma ka sani, ba wadda ya aiko ni da waɗannan ayoyi idan ba ubangijin samai da ƙasai. Ya ce ka sani. Ya sani ko bai sani? Ya sani. Laqad alimta, yace haƙiƙa ka sani, ma anzala haula'i, ba wadda ya saukar da waɗannan ayoyi da nazo da su, illa rabbus samawati wal ardi, sai ubangijin samai da ƙasa. Yace Fir'auna ka sani, ai ya sani ne. Kuma lokacin da ruwa ya ci Fir'auna, yayi wuf zai yi kalmar shahada.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Al'ana.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharq, har sai lokacin da ruwa ya tashi halakar da Fir'auna, kala sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila. Yace nayi imani, inji Fir'auna, ba abin bauta da gaskiya sai ubangijin banu Isra'ila, ubangijin Annabi Musa da mutanensa. Ya ga abu bai canza bai ce wa anna minal muslimin, ya ce na musulunta. Wani ustas ne mishi wazi a lokacin? Ya sani ko bai sani ba? Ya sani, ya sani. To amma wannan galalan da kai kake ganin kai ma za ka ci wannan garabasar, yana jiranta ne sai ta zuci kawai, sai ya ga abu ya canza. Ai Allah sai ya ce mishi al'ana, Allah ya ce mishi Fir'auna sai yanzu ya yi imani. Allah bai ce bai yi ba, amma ya yi lokaci ya ƙure. Al'ana, Allah ce sai yanzu, wa kadi asaita qablu, kayi barnanka tuntuntuni, ma'ana kana rayuwanka a cikin barna yadda kake so, wa kunta minal mufsidin, ka kasance daga cikin mabarnata.
Ashe kenan kaga yadda Annabi Musa ya ce mishi ka san abin da na zo da shi gaskiya ne, ya sani ko bai sani ba? Ya sani. Me yasa da ya ga an ritsa da shi ya miƙa wuya? Ashe ya sani, ya sani. Irin waɗannan da suke so su yi amfani da wannan daman suna nan da yawa, Allah ya ba da labarinsu. So da kai ma da kake so ka yi wannan wayon, za ka tuba, da ka gyara, kama kanka faɗa.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Walaysat taubatu.
التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال
Walaysat taubatu. Qala inni tubtu al'ana.
الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا.
Allah ya ce tuba, tuba ita ce tubar da kayi laifi ka ji wa'azi ka tuba. Amma ba tuba ba ne Allah ya ce sai ka ga an ritsa da kai, Allah ya ce ka ce ka tuba. Allah ya ce ba tuba ba ce, ba tuba ba ce. Eh.